Wato wani abin mamaki fa, wancan mutumin can da ya cire makogwaron ladan a masallaci, wallahi mutumin nan dan biɗa ne. Shi yasa kullum muke jan hankalin mutane dangane da biɗa. In dai kana biɗa, matsalar ta ita biɗa, ƙarshe idan kana cikin yin biɗa, a farko kaga a matsayinka na ɗan biɗa baka bar musulunci ba, domin akwai biɗar da take zama a wato aikata ta babban sabo ne. Akwai kuma biɗa wacce take mukaffira, wacce take sanda mai ita yake aikata ta tana iya cire shi daga musulunci, daga nan kuma sai ya koma shirka. To shi yasa a koda yaushe kuke ganin wani lokacin muke yin zafi, muke yin maganganu waɗanda suke za su yi wasu kaushi akan abin da ya shafi biɗa. Yanzu kurin an samu wani dan biɗa ya je kurin ya zo ya samu ladani a masallaci a Kano, kurin ya je ya cire mai makogoro. Kuma na rantse da Allah, wannan makogoron, kamar yadda mutane suke faɗa, kamar yadda ake zargi, kurin ya cire ne saboda ina jin boka ya ce je ya samu masa makogoron ladan. Kuma kamar yadda na sha faɗa, babu wani boka ko bokan wasa ne wanda yake dan ahlus sunna. Duk inda kaga boka, wallahi dan biɗa ne. Duk inda kaga boka, dan biɗa ne. Kaga daga biɗa boka ya koma arne. Domin ka'ida ne, babu waɗanda suke ɗaure wa boka gindi kamar malaman biɗa. Domin malaman biɗa su a gurinsu wai akwai, sai suka rarraba, suka raba a wannan asiri, suka ce akwai asiri, akwai tsafi. Wai sai suka ce wai asiri, idan mutum yana yin asiri, to saboda haka wai girman laifinsa bai kai tsafi ba, domin tsafi shine shirka, shine kafirci. Abinda malaman biɗa suke gaya mutane kenan. Kuma wannan maganar, duk wanda ya karatu gaban malamin biɗa da ya sha biɗa ya ƙoshi, wallahi zaka ji in kun zo magana akan irin waɗannan abubuwan, zaka ga yana rarrabe maka tsakanin tsafi da asiri. Wanda asirin nan fa ba kalmar Hausa bace ba, kalmar Larabci ce. Asirin nan ana nufin asihiru kenan. Asihiru kuma Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya tabbatar da asiri da tsafi duk ɗaya ne, ko asiri shine tsafi, kuma asiri kafirci ne, inji Allah subhanahu wataala. Shi yasa na rantse da Allah, in dai mutum bai daina biɗa ba, bai daina yin salati irin wanda ba na annabi ba, bai daina yin sallah irin wacce ba ta annabi ba, kai shi faɗan biɗa hatta istingifarin sa fa yana da nasa daban. Istingifarin dan biɗa, in dai ya sha biɗa ta gaya maka ƙarya, to wallahi istingifarin sa da yake ba irin na annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. A lokacin da mutum yake hatta istingifari irin na yan biɗa, to ka gaya mun yaushe ne zai wanke Allah subhanahu wataala zai wanke shi daga sabo? Babu ranar. Wanda Allah subhanahu wataala mai ce: "Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Duka ƙarƙashin istingifari ake samun wannan. Allah ya kankare maka zunubi, ya ƙara maka arziki da amfanin gona da 'ya'ya da sauransu. Amma dan biɗa yana da istingifarin sa daban, irin wanda in ma ya istingifarin, Allah ba zai karɓi istingifarin ba, domin ba irin na annabi ba ne ba. To daga nan kuma dan biɗa sai ka tsince shi gurin boka dan uwansa dan biɗa, wanda boka biɗa boka mukaffira ce. To sai shi ma dan biɗa mai yin biɗa mukaffira sai ya tafi gurin boka. Shi yasa wallahi da boka ɗaya a gari, wallahi gwara gidan giya ƙwaya 1000. Da boka ɗaya a gari, gwara gidan karuwai cikin sama da gida 500. Da boka ɗaya a unguwa, gwara teburin 'yan caca guda miliyan 1. Domin duka waɗannan da na lissafo, babu guda ɗaya wanda mai aikata shi yake fidda mai aikata shi daga musulunci. Amma boka, daga ran da ka je gurin boka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce in baka ma yadda da abun da ya faɗa ba, baka gasgata boka ba, Annabi ya ce baka da sallar kwana 40, gangariyar sallar ka ta kwana 40 za kwashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce in mutum ya je gurin boka sai ya yadda da abin da boka ya faɗa masa, Annabi ya ce ka kafirta dangane da abin da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana kabar musulunci, ka kafirta daga Qur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani karara ya tabbatar da asiri shirka ne, asiri kafirci ne. Karkashin aya da take cikin Suratul Baqara, Allah ya ce: "Wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur.
Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa la bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamuna. Karkashin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya nuna boka, ma'ana sihiri tsafi ne, kuma sihiri kafirci ne. Domin Allah ya ce wa ma kafara Sulaimana walakin na shayaɗina kafaru. Annabi Sulaimanu bai yi kafirci ba, walakin na shayaɗina kafaru, shaidanu ne suka yi kafirci, aljanu su suka yi kafirci da su da boka. Me yasa? Sai Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri. Sihirin da ɗan yan bid'a, malaman bid'a suke cewa wai ba tsafi ba ne. Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira. Rohanan aljanu da mutane suke cewa akwai rohanan aljanu, ƙarya ce, babu. Domin Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin. Babu mala'ikun, ballantana ma wai su ce wani wata, ballantana su gaya wani wata magana ta ƙarya. Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe ya ce wanda ke yin sihiri a matsayinsa na fajiri, a matsayinsa na fasiki, kafiri, Allah subhanahu wata'ala ce malahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da komai, bai da komai, ko da bawon jikin ƙwallon dabino ne, shine al khalaq, shine khalaq, kamar yadda waɗansu malaman suka fassara. Sai Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tur da abin da suka sai kawunan su da shi, law kanu ya'lamuna, inda sun san cewa abin da suka sai kawunan su, yo ka sai ka ajiye imani ka yi tsafi. Saboda haka da wannan wallahi muke Allah wadai da malaman bid'ar da suke ɗora mutane akan bid'ar da har za ta kai mutane su aikata bid'a mukaffira, wacce za su je gashi nan yanzu bokaye har a TikTok, bokaye a social media, ko ina ka buɗe zaka ga bokaye suna tallan bokanci, saboda ƙasa ta lalace, saboda 'yan bid'a sun samu ɗaurin gindi, sun baza capacity su na rashin mutunci na bid'a, har suna tallan shirkarsu da bokancinsu da tsafe-tsafensu saboda rashin mutunci. Saboda haka da wannan muke addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan ladanin na garin Kano wanda aka ce yan bid'a, ko in ce dan bid'a ya zo an koya masa dan bid'a, malaminsa na tsafi ya turo shi, ya zo ya zare mai makogoro. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Kuma mutane ku nisanci bid'a, kar ta kai ku da aikata tsafi ko sihiri. Tsafi ne, kafirci ne, kuma duk wanda ya tsinci kansa a wannan, wallahi tallahi in ya shiga wuta har abada ba zai fito ba, tunda Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biya, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mana, ya nuna mana biɗa ya ba mu ikon kauce mata.